Trump ba wanda yake tsoro yanzu sai China, sai Rasha, sai North Korea. Najeriya ta ɗauki federal government ta da delegation yanzu su tafi China, su je su signing defense pact na shekara 20 ma. Najeriya tana da kuɗin da za ta yi wannan da China. Tana da dukiyar da za ta ba China, China ta kare Najeriya na shekara 20. Ta je Rasha ta yi signing, ta je North Korea ta yi signing, dukkanin su nuclear weapons ne. Ina gaya maka, yanzu tun daga 17th of October an yi hacking din nuclear program na America. Har yanzu ba su da access. Dole aka yi forcing nasu suka ɗauki nuclear weapons din suka ba da ajiya ga Ingila. A yanzu ba su da access na nuclear programs nasu.
Ba kwa ganin kamar barazana ce, domin kila a mika kai bori ya hau, kuma ba lalle a ga sun turo sojojin ba?
Suna iyawa. Ai yanzu na gaya maka, in babbar giwa za ta faɗi, duk abin da ta gama da shi wa a gane, kamar mutum ne ake cewa in ya faɗa ruwa, ko takobi ka bashi amsa za yi. To halin da Amerika take ciki kenan.
To Alhaji, a matsayin ku na masana harkokin tsaro da kuma diplomasiya, ya kuke kallon barazanar shugaban Amurka Donald Trump ta aiko da sojoji a Najeriya domin abin da suka kira kare musulmi masu tsauraran ra'ayi da ke kashe Kiristoci?
Eh, wannan barazanar is real. In ka kalle ta, barazana ce wadda su shi Donald Trump ba mutum bane mai magana irin wannan wanda za a ce yana neman diplomasiyya. A yanzu din nan America tana cikin magagi na mai mutuwa. Kasan duk sadda mutum za ya mutu, ko kuma duk sadda ka halbi giwa in za ta mutu, za ta yi tafiya, duk inda ta je za ta yi ta banke-banke ne. Ya kirkiri a lokacin shi ɗin nan yana mulkin America, ya kirkiri yaƙi da Ukraine, ba nasara. Ya kirkiri yaƙi a Israel da Palestine, ba nasara a Gaza. Yanzu ya kirkiri yaƙi da Iran da Israel, duk ba nasara. Da America da Israel abu ɗaya ne. To duk inda suka je ɗin nan ba nasara. Sannan kuma fareti da na soja da makamai da China ta yi a wannan shekarar ya tsoratar da America. Akwai makaman da bata da shi a yanzu. Kuma kamfanonin America baki ɗaya masu yin technology rugujewa suke yi saboda suna neman rare earth material. Ita sai yana ganin zai yi amfani da sanctions da tariffs domin ya yi winning din trade war da ke tsakanin shi da China. Ita kuma China ita ke da rare earth, 80% na rare earth na duniya. To a yanzu ɗin nan China ta hana rare earth. Dukkanin kamfanoni masu producing technology, masu aiki da shi a America baki ɗaya yanzu sun shirgita. A yanzu American economy, China tana bin su kuɗi over $35 trillion, bayan da za a yi su biya. A wannan wata da ya kare, October, akwai ma'aikatan America dubbai da ba su samu albashinsu ba. Sannan kuma akwai ma mutumin America, wani billionaire, abokin shi Trump ɗin, wanda ya zo ya ba shi kuɗi, ina ga $300 million ne, domin a biya sojoji da ke critical operations. Ka dibi lalacewar da America ta yi. To magana ne na super power tana mutuwa. A yanzu China ta fi karfinta, Rasha ta fi karfinta, North Korea ta fi karfinta, sun nuna mata yatsa bayan da za su yi da ita. To shine take neman ina ne take da ta karfi ita ma domin da samu ta recover. Domin idan kana zama super power, sai ka zama na cewa babu wanda ya kai ka makami a duniya. Sannan kuma ka zama super power, sannan kuma babu wanda ya kai karfi economy a duniya. To yanzu an fi su economy, an fi su kuma military power. To dole ne za su tafi.
A ganin ku, me yasa shi shugaban na Amurka ya amfani da yake so ya amfani da karfin soja fiye da hanyoyin diplomasiya?
Ai yanzu shi is exhausted. Ba magana diplomasiya tsakanin shi da Najeriya, saboda Najeriya ƙasa ce mai ikon kanta, sovereign nation ne. Idan yanzu ya ce zai shigo Najeriya ta diplomasiya, to dokokin diplomasiya sun hana su ya shigo sai in Najeriya ta amince. Shi kuma ba neman amincewar Najeriya ba yake yi, nema yake ya zo ya ƙara creating, ya yi widening the chasm. Akwai tsaga da ta faru, tsaga yake son ya ƙara ɓallewa. Akwai wannan abin nan da ke faruwa tsakanin Musulmi da Kirista a Najeriya, wanda da ba haka ba ne ba. To ya yi amfani da wannan ya ƙara dividing namu, kamar wannan policy nasu na Ingila da ita America. Foreign policy nasu for years shine divide and conquer. To sun so su raba 'yan Najeriya, su ƙara raba mu wannan, su deepening the division, sannan sai su yi mi, sai su taking control. Control of what? Control of our resources. Resources na Najeriya zai iya reviving economy na America. Muna da gold tun daga nan wurin dajin Rugu ɗin nan ya tafi ya kai har Kebbi State.
Daga Kebbi State kuma ya tafi ya ɗauki har Lafiyaji, har Kwara State. Wannan da masu mulkin Najeriya yanzu, gwamnoninmu sun san abin da suke yi, ko kuma da sun mai da hankali su ceci ƙasar mu, to ba wani ɗan Najeriya ko ɗan arewa da zai je ya bara.
Kuna zargin arziki ne yasa yake barazana amfani da ƙarfin soji, kuma akwai Kiristocin da ke cewa tabbas ana kashe Kiristocin. Me yasa kamar ba ku amince da abin da su 'yan majalisar dokokin Amurka suka ce ba?
Abin da yasa ba amince da su ba, ba za kuma amince da su ba, saboda sun dogara ne a rahotannin da suke samu daga individuals, daga kuma private establishments na fourth estate. Yanzu ɗin nan da a ce gwamnonin arewa sun haɗu sun fitar da ƙididdiga na mutane nawa aka rasa tsawon shekarun nan ana ta'addanci, su fitar da ƙididdiga na shanu, dabbobi nawa aka rasa, su fitar da ƙididdiga na kuɗi nawa aka rasa na kuɗin fansa da aka biya, su fitar da ƙididdiga na motoci da mashina da aka rasa wanda aka ƙone da niyyar ta'addanci, a ba da shi a matsayin authority ne ta ba da shi a matsayin gwamnoni su ba duniya wannan rahoton, ya zama me? Ya zama abin dogaro. Ko kuma sarakunan arewa su hidda nasu rahoto irin wannan su bayar, ko malaman arewa, malaman Najeriya su haɗu su hidda wannan su ba da, ko kuma su a interfaith dialogue tsakanin Muslim da Christians, su zo su zauna su hitar da wannan rahoton su bayar, ya zama abin dogaro. Amma duk ba a yi ba. To rashin yin ɗin nan shi yasa Donald Trump irin wannan magana. Kuma a yanzu burin shi kawai ya auka wa Najeriya. Idan kuma Najeriya ba ta ɗauki mataki ba, ta nemo wanda zai tsoratar da shi, to lallai ko sai ya faru.
Akwai masana a Najeriya da 'yan siyasa. Mun ji Sheikh Ahmad Gumi ya ce ya kamata a yanke alaƙa diplomasiya da ƙasar. Mun ji tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso yana cewa kamata ya yi Amurka ta taimaka wa Najeriya, ba wai tsoratar da ita ba.
Ba mu buƙatar taimakon su, wancan magana na Kwankwaso. Shi kuma wannan na Sheikh Ahmad Gumi, bai kamata a yanke dangantaka da Amerika ba. Ai Amerika a na mutanen Amerika ba su suke mana laifi ba. Shi Trump shine ya laifi. To tunda shi ya laifi, shi ke mulki yanzu, zuwa yayi zai tafi. Kada a yanke wannan alaƙa. Abinda kawai za a yi shine idan aka nemo wanda take tsoro, wanda Trump ke tsoro yanzu. Trump ba wanda yake tsoro yanzu sai China, sai Russia, sai North Korea. Najeriya ta ɗauki federal government ta da delegation yanzu su tafi China, su je su signing defense pact na shekara 20 ma. Najeriya tana da kuɗin da za ta yi wannan da China. Tana da dukiyar da za ta ba China, China ta kare Najeriya na shekara 20. Ta je Russia ta yi signing, ta je North Korea ta yi signing, dukkanin su nuclear weapons ne. Ina gaya maka yanzu tun daga 17th of October an yi hacking din nuclear program na America. Har yanzu ba su da access. Dole aka yi forcing nasu suka ɗauki nuclear weapons din suka ba da ajiya ga Ingila. A yanzu ba su da access na nuclear programs nasu.
Ba kwa ganin kamar barazana ce, domin kila a mika kai bori ya hau, kuma ba lalle a ga sun turo sojojin ba?
Suna iyawa. Ai yanzu na gaya maka, in babbar giwa za ta faɗi, duk abin da ta gama da shi wa a gane, kamar mutum ne ake cewa in ya faɗa ruwa ko takobi ka bashi a masa za yi. To halin da Amerika take ciki kenan. Ta kasa biyan albashi, ta kirkiri a Ukraine, ta ɓata biliyoyin daloli, ta ci bashin China wanda ba ta iya biya yanzu, ta kirkiri ma'aikatinta wanda take ji da su, wanda suke yin technology, baki ɗaya sun rasa material da za su ci gaba da aiki. Sannan ya zo ya kirkira faɗa da abin da ya kirawo bakin haure wanda ke zaune America, sai na ta kora su, kuma su ne economic power house na America, su ne workforce da ke juya economy na America. In ka kalla da shi da mutanen su ma na America faɗa suke yi. Bai kamata mu yanka dangantaka da su ba, sai dai a nemo wannan dangantaka da China da Russia da North Korea. Da an je aka samu wannan dangantaka, ita China ana iya signing defense pact, Najeriya ta signing defense pact, za mu iya biyan su da mai, za mu iya biyan su da gold, za mu iya biyan su da duk ma'adanan da muke da su. Kaga cewa idan muka sign wannan defense pact, har wannan 'yan ta'addan ma China tana iya zuwa ta yi mana maganin su.